Duniya. Inda ba sauri muke ba, to da sai mu tsaya ma sai mun iya, ko sai idan ya zauna mu yi gaba, saboda yin gaban ba zai yi amfani sosai ba, ba zai yi amfani sosai ba. Ana ganewa? Wanda misali kaɗai muka bayar, idan da za a ɗauko wannan Alƙur'ani a ajiye a gabanmu, ka nuna ayar da kake aiki da ita, to sai dai ayar ƙarin aure, masna wa thulatha. Ko ba haka ba? Ce ko Allah ma masna ya ce, da dai wasu ayoyi na maslahar mu wanda abin ya udu ila bil maslaha, kamar ayar da aka ce innama sadaqatu lil fuqara'i, talaka ya ta karanta wannan, shi dai a bashi kuɗi. Ana ganewa? Amma in dai aiki ne inda Allah ya hana mu ko ya umarce mu, to za ka samu mun faɗi kasa warwas. Su ko magabata, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'azimuhum li amrillahi, girmamawansa ga umarnin wa? Umarnin Allah da umarnin manzan Allah. Yanzu wannan mun bashi a matsayin ƙalubale, saboda mu ji sauran karatun za mu yi gaba. Girmamawarsu ga umarnin Allah da umarnin wa? Umarnin manzan Allah. Sai mu je mu duba mu ga muna yi. Na biyu, matakala ta biyu da ta ɗaga sahabbai ta kai su tudun na tsira shine sidiquhum fi imanihim. Ke ba imanin baka ba. Bambanci tsakanin imanin gaske da imanin baka shine aiki, koko idan ranar gwaji ta zo. Idan ranar gwaji ta zo, nan ne ake gane bambanci tsakanin imanin gaske da imanin baka. To su sahabban manzan Allah, Allah ya taimake su da imanin gaske. Sidiquhum fi imanihim, gaskiyarsu a wajen imani, wa amalihim, da maganganunsu da ayyukansu. Ana ganewa? Idan suka ce sun yarda, to sun yarda ne. Idan Allah ya ce a bari, suka ce sun bari, to sun bari. Ana ganin su ko ba a ganin su, sun bari. Ana gane jama'a? Idan aka ce su yi, suka ce sun yarda za su yi, ko ana ganin su ko ba a ganin su, suna aikatawa. Jama'a muna fahimta? Ya kamata mu gane wannan. Amma kafin mu shiga karatun, misali guda, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, ya aka kare da shi a filin Badar tsakaninsa da mahaifinsa? Eh? Ai kaga kashe mahaifinsa yayi, ko ba ka ba? Tarihi ya gwada cewa Abu Ubaida duk inda ya tunkaro maza guduwa suke yi, da ya tsoma kafa sai a watsi, da ya amma mutum ɗaya yana tare shi, wanda shine Abdullahi ibn al-Jarrah, mahaifinsa kenan. In yayi nan ya tare shi, in yayi nan ya tare shi. Da ya duba ya ga ba yadda zai yayi wannan fada ya kare addinin Allah sai ya kauda wannan mahaifi nashi. Kafin a ankara ya raba kwanyarsa gida biyu, ya fasa kansa, ya aje shi gefe ya wuce. Malam, mutumin da ya iya kashe mahaifinsa akan kare addinin Annabi Muhammad, wallahi ya wuce a tuhumce shi da munafunci. Ya wuce nan wallahi. Ya wuce a tuhumce shi da ƙaryar imani. Mutumin da ya iya kauda mahaifinsa a bayan ƙasa, wanda shi ya kawo shi duniya, amma ya zo yana faɗa da addinin Allah. Shi yasa Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Allah ce ba zai yiwu ba. Ba ka taɓa samun wanda ya ce ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma ya koma yana soyayya da wanda ya saba da Allah, ya hannu riga da Allah da manzansa. Ba zai yiwu ba. Walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, aw abana'ahum, ko da ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, har zuwa ƙarshen aya. Sai Allah ya ce waɗannan ula'ika kataba fi qulubihimul iman.
Kaga Allah ya shaida imanin Abu Ubaida cewa imanin gaske ne. Idan za mu yi ta ɗauko irin wannan misalai suna nan, imanin gaske shi ke aiki ke gaskata shi. To kaji, mu a yanzu matanmu ma ba mu iya saba masu. A ƙwarai kuwa, ka je ka bincika, galibaninmu ana taron suna a gidajenmu. Ina nufin malaman sunna fa, ku fahimci maganar, ina sa kaina ne domin laifi akai. Malaman sunna har yanzu ana taron, mata na taron suna gidajenmu. Shi ai wannan mata ne, ni ai ban ba su izini ba, ni ban yadda ba. Gaskiya ne malam, baka ba da izini ba, baka yadda ba, kuɗin cefa nan kawai ka ba da. To ina ruwanka ciki? Eh, baka ba da izini ba ko baka yadda ai ba, eh, cefa nan kawai ka bayar. To kaji, saboda ita ke auren ka, gafarta malam. Eh, hajiya ba malam kuma mijin hajiya, kaga mulkin ya yawa, mukamai, gashi malam kuma gashi mijin wa. To idan malami na sunna wanda ya fake da sunan manzan Allah ya ɗaga sama ya kasa kashe bid'a a gidansa, yaya? Eh, ya kenan? Malam, idan ka ce za ka yi addini fa sai ka ɓata wa mutane rai. In ba ka ɓata musu rai ba, to yanzu da Allah za ka yi, da manzan Allah za ka yi. In dai za ka yi wa mutane abin da suke so, to malam dai muna da cikin wani yanayi, ai an sani. Ɗazu-ɗazun nan da cikin dare akwai wani yaro namu ɗan shekara kusa 27, jiya Allah ya masa rasuwa. Ɗaya daga cikin limamanmu, ɗansa ne babba. Bayan an je an yi jana'iza, ana tashi a makabarta, ni gida na wuce. Wani ya koma gefe ya ce, gafata malam, yanzu da kuke da wane a ce kowa yana nan banda kai. Na ce me ake yi? Sai ce ai ana nan an zazzauna. Na ce to yayi daidai. Ana ganewa? Kuma duk wanda ya zo sai ya ce ina kake? Wai yaushe za mu yi aiki da karatunmu? Wace rana? Ai kaga shi ran shi na iya ɓaci. Shi ma wannan wanda ya kira mai imani ne, don haka ya koma ya kira, bai dace ba. Amma da ka koma karatu sai ka ji magabata suna cewa akrahul ma'atim, ina kyamar zaman makoki, ina kyama. Amma yanzu gidan malami za a mutu sai a kafa mai suna shi kanofi, wai kaji wani abu shi kuma kanofi, sai a kafa shi gidan malami ana karɓar gaisuwa. Malam, kafin a mutu a gidanka, a mutu a gidan manzan Allah. Eh, yana da kyau malai kawo mana inda annabi ya zauna karɓan gaisuwa. Wallahi mu ma za mu idan mun samu sunna. Ana fahimta? Ce kai ai mutashaddidi ne shi ko annabi ya ce halakal mutanatti'u. Allahu akbar. Iko sai Allah. Kai jama'a, wai mu ne ba mu fahimci addini ba ko kuma gabata? Eh, waye bai gane addini ba? Mu ne ahlus sunna ko magabata? Eh, har yanzu fa musu suna muke. Gaskiyar imani ya gagare mu, mun kasa yin imanin gaske. Imanin yi na yi bari na bari, mun kasa yi. Wannan yana gaya mana gidan malamai fa. Kware kuwa, malamai yanzu na kawo maganan saboda maslaha in za a yi aure a yi akwati mai taya. Wato saboda maslaha, wani namijin idan aka yi aure ko ma zani ba zai sai mata ba, sai ya bar matar ba kayan sawa. Da haka maslaha ce aka lura, sai ka ga ya kamata a yi, ya kamata a cikin addini. Inda za a koma gidan manzan Allah, to dai akasin haka za a gani. Idan aka koma gidan sahabbai, za a ga akasin aikinka. Idan aka koma gidan magabata, shin nan ne muke karatun tarihi ko a'a abin nan cikin tabi'ai, Sa'id ibn Musayyib ne ko? Shine ko? Ya aurar wa almajiri da diyarsa, kuma ya ɗauko ta ya kai mai gida. Shi bai yi ƙarya ba, almajirin bai ƙarya ba. Da ko ba haka ba, bai haɗo ta da komi ba. Yawa matar shi ce, ya ga dama ta je tsirara, wannan matsalar shi ce. Ai kai ka riga ka fita. Ba cewa aka yi da ci da sha da tufafi ba, ya tashi daga wuyan wane ya koma wuyan wane, ba haka aka faɗi ba. Da kuma ina ruwanka?
Me naka a ciki? Jama'a, kuna fahimta? Idan an yi kwalliyar, wa za a yi mawa? To amma tun da yanzu manyan malamai wanda duniya ta nuna cewa su ne malamai sun ce daidai ne a yi haka, to malam, ko kai kayi wa'azin ma ba zai tasiri ba. Eh, saboda duniya ta riga ta karɓi waɗancan, don haka su abin da suka faɗa shine daidai, kuma wallahi ba daidai ba ne. Eh, wallahi al'azim ba daidai ba ne. Amma da yake gaskiya wata rana sai an koma mata. Eh, sai malam ya gama tattaro abin da zai tattaro ya kai, sai mata su rena. Eh, ce a nan dai ba a yi daidai ba, wannan ba girman ka ba ne malam, a matsayin ka na babban malam ana ganin ka a tasha kaza da tasha kaza, ka kawo dan wannan, haba malam, je ka karo. Eh, kuma je yi karo, kuma dai ba za a gamsu ba. Amma da addini aka yi, kowa zai gamsu da addini. Ko ina ka tsoma kafa sai ka ce kai, anya musuluncin nan da gaske muke yi? Da gaske muke yi ko yanzu muna bin ra'ayinmu ne tukun? Allah ya ba mu iko mu kiyaye. To don haka sahabbai, abu na biyu da ya ɗaga su, gaskiyan imani a wajen magana da aiki, a wajen magana da mai da aiki. Wa qad wasafa Allahu azza wa jalla al-muhajirin al-kiram bis-sidqi. Haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta muhajirai da gaskiya. Ya siffanta su da me? Da gaskiya. Idan ba gaskiyar imani ba, a ce mutum ya tashi a gidansa, yana da gida ya dawo bai da gida, yana da arziki ya dawo bai da shi, yana da mata ya dawo bai da mata, malam, sai dai imani. Yanzu da mun tashi aka ce wani eh, tashi a gidanka, kila za a siyar a ba addini, ko kawo kaza naka, malam zai je lalubo wani hadisi wanda zai kare shi kare haka. Allah gane ai bai tuno da hadisin ba sai yau yake so ya kwaci kansa. Dan mu muna aji hadisai ne sai ranar da za su yi mana aiki, eh, don su kare mu daga yin abin da muke so, sai mu ɗauko su mu yi aiki da su. Eh, in ka ji mutum na la yu'minu ahadukum, an ba da ne a yi rabo, abin na hannun wani. Eh, da haka so yake wancan ya rabo, yana fa tuna mai fa, yawwa, ni fa in ni ne, ni ma ya kace so maka, to fa haka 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 zaka mu. Eh, to kaji yanzu ƙoƙari yake a mai adalci, a bashi kasonsa daidai, da haka ya kawo hadisi. Kila rabon da ya karanta hadisin ko ya aiki da shi bai san rana ba. Eh, to kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta muhajirai da gaskiya. Faƙala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce lil fuqara'il muhajirina, waɗannan talakawa cikin muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka kore su, don ka san ba don daɗi suka bari ba. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Mutum yana da gona, yana da shago, yana da lambu, yana da dukiya, a ta sake ya sa a yi waje da shi, ya bar gonan, ya bar lambun, ya bar shagon, ya bar gidansa, ya bar matansa, ya koma zikau, daga shi sai shi, bai da komi. Kuma ba a mai haka ba sai domin Allah, ba a yi masa haka ba sai domin Annabi Muhammad. Kuna ganewa? Dalilin kenan. Ya yadda. To bayan ya yadda an masa haka, sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu. Waɗannan talakawa a gaya musu su waye su, allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Suna masu neman falala daga Allah, suna masu yarda da Allah, wa yansuruna Allah wa rasula, kuma suna taimakon Allah, suna taimakon manzan Allah. Kaji aikin da suka yi. Aikinsu ya nuna suna Allah ne kuma suna manzan Allah ne. Ana ganewa? An zo inda Allah da manzo suka nemi taimakon don addini ya yi gaba, sun taimaka ƙwarai kuwa. Misali Abubakar, ko manzan Allah ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Babu wanda dukiyarsa ta yi mun amfani na kai wannan addini mataki na gaba irin dukiya Abubakar. Abubakar na manzan Allah. Eh, to kaji.
Umar ɗan Khattabi, wanda annabi ya ce wa ashadduha fi dinillah, shi mutum mafi tsananin riko da dokokin Allah shine Umar bin al-Khattabi. In dai dokar Allah ce, eh, ba mai tsanani akan mutane ba, haka magana take ba, mai tsananin riko da dokokin Allah. Don haka ma annabi ya ce shaidan Umar bai taɓa shiga wata hanya ba face shaidan ya canja hanya. Ko ba haka ba? To kaga tsananin riko da dokokin Allah. Eh, don haka ma idan mutum ya ƙi bin dokan Allah, Umar zai bashi kashi. Ya ai gare ya bashi kashi akan na Allah. Ko ba haka yake ba? Lokacinsa ya matsa wa mutane sun bi Allah. Taimakon yau da zaka samu wanda zai matsa ma ka bi Allah, ya taimake ka. Eh, duk wanda ya zama mutumin kirki a cikin mu, malam, za ka ga yana gode wa iyayensa dan ba su sake mashi ba, sun tabbatar ya kai inda ya kai. Yau yana jin daɗin inda ya kai, yana wa iyayensa addu'a. Amma wanda iyaye suka nuna mar gata ya lalace, ƙarshe yana zargin iyayen koda a zuciya ne. Ko ba haka ba? To kaji, eh, wa'annan talakawa wa'anda suka fita suna neman yarda Allah, suna neman falala daga Allah, wa yansuruna Allah wa rasula, sai Allah ya ce ula'ika humus sadiqun. Shine mahallu shahid. To waɗannan su ne masu gaskiya, wanda ya bar gidansa domin Allah, ya bar gonansa domin Allah, ya bar iyayensa domin Allah, ya bar matansa domin Allah, ya bar ƴaƴansa domin Allah, ya bar ƴan uwansa domin Allah. Allah ya ce ula'ika humus sadiqun. Kaga yanzu duk wani mai zargin su an riga an gama da shi, don an kaɓe shi a gefe. Allah ya ce ula'ika humus sadiqun. To kaga ko raddun ala Allah kufrun, idan ka ce ba haka ba ne, kan kafirci ya zo. Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, masu imani sun karɓa cewa sahabbai ula'ika humus sadiqun, su ne masu gaskiya. Ba an ce abu na biyu sidiquhum fi imanihim ba, gaskiyar me imani ko? Allah ce imanin su na gaske ne. Waɗannan su ne masu gaskiyar imani, in ji wa? In ji Allah. To gaskiyar imani ya kai sahabbai tudun na tsira. Eh, yanzu ya rage namu mu zo mu yi tunani ya za a yi mu yi gaskiyar imani, ya za a yi mu yi gaskiyar imani. Har yanzu dai ga mu zaune cirko cirko. Eh, mutum biyar suna musulunci a Makka, amma duk sun buwaya. Eh, mutum biyar, mutum 10 zuwa 15, amma sun buwaya, saboda ula'ika humus sadiquna, da gaske suke yi. Amma yanzu ga mu cike da masallaci makil, muna ma ƙoƙari idan an zagaya ana neman taimakon marayu sai mu dan jefa dil, ko ba ka muke ba? Muna ƙoƙari ai tunda muna ma dan jefawa. Amma malam, kai ka san da mun yadda da abin da Allah ya faɗa akan maraya, to ba mu buƙata a iske mu da roba, mu za mu ruga mu kai inda ake nema tun kafin a nema. Eh, inda mun yadda aw it'amun fi yawmin zi masghaba, sai cewa yatiman za makaraba aw miskinan za mataraba, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Malam, duk waɗannan ayoyin ana karanta mana, sai an gama sai kuma a miƙe a hura speaker ce to ana tunatar da mu taimakon marayu. Ce Allahu akbar, a taimaka dai, ya zagaya inda ana ƙoƙari, amma tukuna, eh, tukuna tafiyar da saura. Ba mu yadda da abin da za a ba wanda ya ɗauki nauyin maraya ba tuko. Inda mun yadda da kanmu za mu kai. Ina jin sai na muku dalla dalla. Da muka yadda da duniya, mutum shi da kansa zai je ya jarabawa, ya je ya registration, duk ba mai gayyata shi, ya je ya biya a banki. Yanzu kuɗin makarantar 'ya'yanmu mu je mu biya a banki, mu karɓo tela, mu kai wuri, duk ba haka muke yawo ba. Duk wata buƙata ce muke so ta biya a gaba. Mun yadda da wannan buƙatar, amma buƙatar cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, yaya? Yanzu kai wani aiki za ka yi ka zama ga ka ga annabi haka aljanna? Wani aiki za ka yi? Sai aka ce to ka ɗauki nauyin maraya. Kai a duniya ma duk bukatunka za su biya. Kai ka ce ba da mu ake magana ba. Dan za a gina masallaci ai ta magana, ai ta magana. In za a gina makaranta haka, In za a je wa'azi, ce to gashi dai gobe ne wa'azin nan, amma har yanzu ba a haɗa na man mota ba. Kaga bare a ce malamai masu wa'azi me za su aje a gida, yan agaji me za a ba su aje a gida. Ana ganewa? Mu da ba za mu ba, aƙalla dai dukiyar mu ta je, ma rage jin kunya. Ko ba haka ba? Sai a waye gari ba a haɗa na mai ba. Eh, to kaji. Kuma alhali janareto na sa mai na kunna shi ina kallon talabishin. Kwarai kuwa, ni kadai. Can mu da yawa ne za mu tada man, nan kuma ni kadai ne na tada man, na tada gini na gashi. Ko ba haka ba? Duk buƙata ta na yi, amma addini ban mashi komai ba. Waɗannan da ake magana ulaika humu sadiquna. Idan ka ce masu gaskiya, kar ka ɗauka kai ne, kar ka yaudari kanka. Eh, sauƙinta dai kana ƙaunar su. Yawa, amma ba da mu ake ba, da suwa ake? Sahabbai ake. Amma muna iya shiga cikin mu ma idan mun yi tsayin daka. Ana ganewa? Idan mun tsaya da gaske, tsayuwar daka. Allah ya sa mu shiga. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, to kaga nan da mu ake. Ya ku masu imani ku saurara, ku ji tsoron Allah, fa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Su waye? Sahabban manzon Allah, musamman muhajirai da suka iya ɗaya kansu daga garinsu suka tafi wani gari suka zama baki. Malam, bakunta, bakunta ai akwai wahala, akwai azaba. Kullum ana ce maka bako. Haba mala, ai ko wannan fitina kare ta ishe ka. Bako, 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 ai wannan kare ya ishe ka. Kuma har sahabban an ce musu bakin, ai shaidan ne. An gane ai, har sahabbai an ce musu baki. To kaji, mu nan da ka gan mu, mu ne 'ya'yan baki a Kaduna. Eh, yanzu 'ya'yan mu jikokin baki, mu je tafiya ne. Eh, wata rana ce jikokin jikokin baki, mu je dai. Eh, ko ba haka ba, za mu ga yadda za ka kare. Eh, ko mu ne baki. Eh, ka ce wane ya nake da raba wajen bakunta? Eh, ya muke da raba a wajen bakunta? Ya jama'a, ana musulunci har yanzu mutum bai daina maguzanci ba. Allah shiryatar da mu. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Yanzu wani yana maganan gaskiya a mulki, gaskiya, eh haka ne, amma ana nufin masu gaskiyar imani, waɗanda suka yarda da Allah da gaske, su ake magana nan. Waɗanda suka yarda da Allah mai da gaske, ba wai yarda baka baka dai. Wa nazala fihim, akan su muhajirai din ne wannan aya ta sauka, qauluhu ta'ala, fadar Allah ta'ala, minal mu'minina rijalun. Allah ta'ala ce cikin mu'minai akwai wasu irin mazaje na musamman, sai kawo shi da na kira. Ko ba ka ba? Akwai wasu irin mazaje, kai ma ka iya shiga, kai ma za ka iya shiga. Minal mu'minina rijalun. Me ya halin su? Sadaqu ma ahadullah alaihi. Sun gaskata Allah akan alkawarin da suka yi wa Allah. Ya Allah, idan yaƙi ya tashi za a kare addininka, ya Allah za ka ga abin da za mu yi. Ana ganewa? Ya Allah, idan addininka ya buƙaci dukiya, za a ga abin da za mu yi. Ko ba haka ba? To kaji, wanda yaƙi mai wahala da za a yaƙi wanda ake kira jaishul usra, ko? Ana so za a je yaƙi, ba kuɗi kuma ana son a je, nawa ne zai ɗauki nauyin yaƙin gaba ɗaya? Me ake buƙata? Usmanu ya shiga gida ya fito ya warware matsalar shi kadai. Annabi ya ce wa zai wannan aikin yana da aljanna, wa zai mana wannan aikin yana da aljanna? Sai Usmanu ya siya aljannar. Eh, wa zai sai mana rijiya kaza wa lahul janna? Usmanu ya siye. Idan ba taɓaɓɓe ba, wa zai gaba da wannan? Eh, kai lokacin ina kake? Zo ka ɗauko ta baƙar riga baƙi ƙirin kamar zunubi, ana yawo a titi a watse a bankaɗe, ga Ga waɗanda suka yi aiki, minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alaihi, sun wa Allah gaskiya akan alkawarin da suka ɗauko masa. Shi yasa Allah ta'ala ce faminhum man qada nahabahu, daga ciki akwai wanda bukatarsa ta biya, ya cimma haƙarsa, ta cimma ruwa, ya samu abin da yake so. Qada nahabahu, buƙatar ta biya. Wa minhum man yantaziru, kaga kila nan za mu shiga ko ba ba. Wa minhum man yantaziru, akwai wanda yake jira dama ta samu, shi ma buƙatar tashi ta biya, ko dai ya tafi jihadi ya yi shahada, ko a wayi gari ya zuba dukiya wanda Allah ya karɓa ya tafi aljanna, ko a wayi gari ya zuba ƙarfinsa Allah ya karɓa ya tafi aljanna. Wa minhum man yantaziru, a lokacin da suke jiran dama ta bayyana su yi aiki, wa ma baddalu tabdila. La ce da ɗaya ba su canja ba, ko kaɗan ba su canja ba, suna nan kan alkawari. Saboda me? Sadaqu ma ahadullah alaihi, shine sidiquhum fi imanihim, gaskiyarsu wajen me? Wajen imani. To kaji kai malam, yanzu akwai imanin ƙarya. Sai aiki ya taso ka gana shi ba da gaske muke ba. To kaji, sai aiki ya tashi, kuma abin da baka yi tsammani ba muna iya aiki. Akwai abin da kila ba mu iya don ba mu da hali, amma akwai abin da muna iya aiki da shi. Ana ganewa? Akwai nassin da muna iya aiki da shi ko mu ki aiki da shi. Wannan ganin daman mu ne, saboda dama ba niyyar mu mu yi aiki ba. An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, hadimin manzon Allah, yake cewa gaba ammi Anas ibn Nadr an qitali Badr. Baffa na, dan uwan mahaifina kenan, a lokacin da aka yi faɗan Badar baya nan, bai samu halarta ba. Faƙala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ghibtu anka ko ghibtu an awwal qitalin qataltal mushrikeen. Farkon yaƙi da aka yi na fito na fito tsakaninka da mushrikai, ya Rasulallah, ban samu dama na kama maka ba, ban taya ka aiki ba. Wannan ya min bakin ciki, ban ji daɗi ba a ce yaƙin farko na manzan Allah bana wurin, abin ya mun ciwo a zuciya. Ai kaga yanzu ba a san abin da ke zuciyarsa ba sai Allah, ko shi dai haka ya faɗa. Ka san ba wanda ya san abin da ke zuciya sai Allah. Ban ji daɗi ba daban nan ce kai, ai ran nan an nemi taimako kaza, ashe kai, ai ban ji daɗi ba daban nan da ai ba mu ka ban labarin da ko ba ka ba, ba mu mamakin ka ban labarin. Yawa yawa, yaƙin da aka yi na Badar ban ji daɗi ba a ce ban nan, ban ji daɗi ba. La'inillahu ashhadani qitalal mushrikina, idan Allah ya ƙara nuna man wata dama za a yi faɗa da arna, to ya ce ko la yuriyanna Allahu ma asna. Haka ne karatu? Haka ne? Eh, la yara yanna ko kuna ko wasali? To la yara yanna Allahu ma asna, haka ne? Eh, Allah zai ga abin da zan yi, shine dai ma'ana kenan ko? Idan wani faɗan ya zo za a ga aikin da zan yi. Zan yi aikin yau kuma in biya bashi. Kun gane maganar shi? Zan yi ranko. Eh, malam, sahabi da ka ji mutum na aibata sahabi, don Allah ka kalle daga sama har ƙasa. Wani ma za ga ko kumba ba yankewa. Ana fahimta ai? Ka ga mutum da kumba kamar kare, idanu jajaye, ya sha wiwi, ya sha ƙwaya. To amma in ka tattara magana za ka ga mu ma muna da laifi. Shin wai mun sanar da waɗannan waye sahabi kuwa? Eh, mun sanar da su su waye sahabbai? A shi ne tambayar. Yanzu gidan rediyo nawa ka sani? FM, FM nawa ka sani? Yanzu duk taron mu nan ba mu iya ɗaukar minti 15 a riƙa yin bayani akan sahabi. A ce shirin gidan sahabbai, sunan shirin kenan, gidan sahabbai. Yau a ɗauko abu kaza akan sahabi a faɗa cikin minti 15.
Ba ma iya haɗa kuɗi ai haka, ko ba haka ba? Amma Kirista sun siye gidan talabishin ma ba rediyo ba, sun siye Lahadi, sun siye Asabar, Juma'a ma tun da ba ku so sun saya. Da ƙwarai kuwa. Ya kasa mu ba mu da kuɗin addini, kuɗin mu ba na addini ba ne. Da ba da gaske muke ba, cika baki ne, sai aiki ya zo a gane ba da gaske muke yi ba. To shi da yanzu wannan gashi ya cika baki ko? Ko ba haka ba? Idan wani fada ya taso za a ga abin da zan yi. Falamma kana yawmu Uhudin, da ranar da aka zo faɗan Uhudu, in kashafal muslimun, malam zafi yayi zafi, musulmi suka watse. Faɗan Uhud zafi yayi zafi, musulmi suka watse. Ƙala, to yanzu shi wannan Anas ibn Nadir ga abin da yake cewa: Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula'i. Ya Allah, ina baka uzuri. Ya Allah, ina baka haƙuri, abin da musulmin nan suka yi ba su kyauta ba na guduwa. Abinda suka yi ina baka uzuri, ba su kyauta ba. Ya'ani ashabahu, yana nufin musulmi. Wa abrau ilayka mimma sana haula. Ya Allah, na barranta, ba ni tare da abin da waɗancan suka aikata. Su a yake wato ya barranta? Mushrikai. Wulaƙancin da suka yi wa musulunci, suka yi wa manzon Allah, ba hannuna ciki, na barranta daga wannan, ba na ciki. Summa taqaddama fastaqbalahu Sa'ad ibn Mu'adh. A lokacin da ake guduwa, Anas ibn Nadir sai ya tunkari cikin kafaran, ana yau waje yana yin ciki. Ana waje shi kuma yana ciki. Sai wani bawan Allah da ake kira Sa'ad ibn Mu'adh, da wannan ne farkon wanda aka yada musulunci a Madina ko wanda ya haɗa kai da Mus'ab dan Umairi aka yi ta yada musulunci. Sai ya tare shi, faƙala ya ce: ya Sa'ad ibn Mu'adh, ya kai Sa'ad dan Mu'adh, ba ni hanya. Aljannatu wa rabbin nadr. Ce wallahi aljanna na nufa, kana tare ni zana aljanna, ba ni hanya. Aljannatu wa rabbin nadr, na rantse da Ubangiji na, aljanna na nufa. Inni ajidu rihaha min duni Uhud. Tsayuwanmu da muke da kai ina jin kamshin aljanna bayan dutsen nan, bari in shiga. A ce ga aljanna kana gani, kuma wallahi ya ji kanshin aljanna din, kuma wallahi ya ga aljanna din. Kuna ganewa? Ya ji kanshin aljannan kuma ya ganta. Malam, rabu da wanda yake yi da gaske, ya rabu da wahala. In dai mutum na yi da gaske, sidquhum fi imanihim, gaskiyar me imani. Muku akwai mitin mitin, sai mu mitin so 70 ba mu kulla komi ba. In ma ba mu tashi muna zagin juna ba mitin din. Eh, wallahi sai mu mitin 70 ba mu kulla komi ba. Mitin mitin zauna a yi yan rubuce-rubuce, ce ina sakatare, uktub, ko ba haka ba, ba da rubuta kaza. Wannan rubutun shi ma da an gama ya je aje shi a gida, sai ran da aka kira mitin na biyu. Haka dai Allah ya gyara zukatanmu. So don haka yake cewa aljanna ina jin kanshinta bayan Uhudu. Famastatatu, haka ne ko? Yace famastatatu ya Rasulullahi ma sana'a, ban iya aikata abin da ya aikata ba ya manzan Allah. Lokacin da ake ba annabi labarin kenan. Anas yake cewa fa wajanna bihi bid'an wa 80 darbatan bi sayfi, muka same shi ya wato cikin arna, a jikinsa akwai sara 80 da wani abu, aw ta'anatan bi ruhi, ko sara ko suka, aw ramyatun bi sahab, ko harbi. Jikin an mai kaca kaca, an soki goshinsa, an sare shi a fuska, an sare shi a kai, an sare shi a ƙeya, an sare shi a baya, a ƙirji, a ciki, ko ina. Wa wajadnahu qad qutila wa qad musila bihi, kai muka same shi an kashe kuma an mai daga daga, an mai gunduwa gunduwa. Eh, musila bihi al-mushrikun. Fama arafahu ahadun illa ukhtahu bi mananihi, kai ba wanda ya iya gane shi sai yar uwarsa ta iya gane yatsansa. Suka ce yatsan kafa ne, ta ce wannan yatsan kafa ne na dan uwana Anas. Eh, da gaske yake ko ba da gaske ba?
Sidquhum fi imanihim. Kun ji abu na biyu? Wato wannan fa a matsayin misali ne. Inda za a kawo misalan wannan kaɗai, sidquhum fi imanihim ya isa a littafi. Gaskiyar imani na abin nan a faɗa a yi mai a cika, sai ba a faɗi kaɗai ba. Qala Anas, Anas ya ce kunna nara aw nadhunna anna hadhihi al-ayata nazalat fihi wa fi amsalihi. A iya zatonmu da iya abin da muka fahimta, wannan aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, Allah ta'ala ya sauke ta ne kan wannan bawan Allah, domin shi yana cikin faminhum man qada nahbahu, yana cikin man qada nahbahu, buƙatar shi ta biya. Wanda ya samu aljanna, malam, ko niƙa naman shi aka yi bai yi asara ba. Aljanna ba, ko niƙa naman mutum aka bai yi asara ba. Eh, wa an Shaddad ibn al-Had radiyallahu anhu ko anna rajulan min al-a'rab, haka dan aka samu wani mutum cikin ƙauyawa, ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa sallama fa amana bihi wattaba'a. Ya zo wajen annabi, yayi imani da annabi, ya kuma bi hanyar manzon Allah, ya shiga musulunci. Sun maƙala uhajiru ma'aka ya rasulullah, idan za ka yi ƙaura ni ma zan bi kan yi ƙaura koma Madina. Eh, fa ausa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ba'da ashabihi. Annabi ya hada shi da wasu daga cikin sahabbai, wannan ɗa namu ne, idan za ku yo hijira ku taho da shi. Hasan annabi shi kadai ya fita sai Abubakar ko sahabbai sun biyo daga yaushe, daga baya. To wannan mutumin ƙauye namu ne, in za ku taho ku taho da shi. Musamman annabi ya ce a taho da shi. To kaji, falamma kanat ghazwatu ko ghazwatun ghanima annabi sallallahu alaihi wa sallama sabayan, da aka yi wani yaƙi sai annabi ya samu ganima na bayi, kuyangu, mata. Fa ausa bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi haka ne? A'a, fa qasama wa qasama la, annabi yayi rabo, shi ma ya raba ya bashi. Fa da ashabahu ma qasama lahu, haka ne aka ba kowa abin da aka raba masa. Wa kana yar'a zahrahum, wanda shi yana musu kiwo, yana kula musu da dabbobi. Falamma jaa, an yi kaso an bashi nashi, an ba da cewa gashi akai mai. Falamma jaa, da ya zo, dafa'u ilaihi, aka ɗauka aka bashi. Ya tafi kiwo ya dawo, aka ce dunnan abin da ka gani, mata da komi da dukiya, dun naka ne. Ya dawo aka ce gashi naka ne. Faqala, ya ce ma haza, me kuke bani? Qalu, suka ce qasamun qasamahu laka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kaso ne annabi yayi, kai ma ya ce a baka. Qala, ya ce ma ala hadha taba'tuka ya rasulullahi, ban bi ka dan a bani yan mata ba, a ba addinin yan shi'a ba. Duk wannan yaran da ko gani suna yawon muzahara, to kai ko wanda yake jima'i kyauta, ko ba gane ba? An riga an tara yan mata a cikin tafiya, ana auren mutu'a. To yaro saurayi baya da inda zai juye ruwansa, sai ga wani wuri zai yi a banza. Kuna wannan ba abin dariya ba ne fa. Yau kar ka ga ɗanka a ciki ka zo kana ce mana malam yaro na shiga shi'a za a yi. Muna gaya ma bala'in da ake ciki. Shi'a sun kafa tarko da 'yan mata. Wallahi dan ka shiga shi'a ana iya ɗauko maka zabgegiyar balarabiya a baka, ka dai kafurta. So ake kawai ka kafurta. Ana ganewa ai. Ai ba mutum dukiya da mata tsohon tarko ne, mantawa kuka yi. Ba mutum aka yi da manzan Allah ba, aka turo masa dan sako, aka ce idan kana son dukiya jama'ana laka hatta takuna asrana amwalan. Ya Rasulallah, in kana son dukiya za mu baka har sai ka fi mu dukiya gaba ɗayan mu. Idan kuma mata kake buƙata, za mu tara maka matan Larabawa gaba ɗaya, ka zaɓo da kake so. Idan mulki kake so, mallakna ka alaina, za mu ce kai ne sarkin mu, duk mun dawo ƙasanka, amma dai ka daina la ilaha illallah nan. Ana ganewa? To yau abin da ake ciki kenan, abin da ake ciki kenan. To malam, a ce 'yan shi'a sun yada zango a tattaki, ka zo kai ta tsintan roba roba yake ko wane ne na tsiyataku. Eh, saboda Allah, shi yasa mutumin da za ga ya shiga shi'a sai baka mamaki. Sai ko ana jima'i kyauta nan, kuma an ce sai ka biya sadaki yana kai 200,000.
Wani bai taɓa damkar 50,000 ba, ce ka bari in koma inda ake yin na kyauta. Ai tarko ne. To wanda yake da gaskiya imani, dukiya bata dame shi ba, ko a bashi ko kar a bashi, bai daina aiki. Menene wannan? Aka ce ‘yan mata ne da bayi da sauransu. Ya ce ba don wannan na bi ka ba ya Rasulallah, ba don duniya na bi ka ba, ba don abin duniya ba, na bi ka ne domin Allah. Eh, ba don wannan ba. Walakin ko walakin ittaba'tuka ala an armiya hahuna wa ashara ila halqihi. Haka ne ko? Yace bi sahamin fa amuta fa adkhulul janna. Yace na yadda in bi ka ne don a harbe ni a nan, sai nuna makogwaransa. Dalilin da yasa nake bin ka don in raka ka jihadi, a yau harbi ya same ni a nan a madadinka, a kashe ni madadinka ya Rasulallah. In dai addini zai rayu, a harbe ni a nan. Sai ya nuna makogwaransa, idan an harbe ni in mutu in shiga aljanna. Na bi ka ne don in samu aljanna. Malam mai neman aljanna baya neman wani abin da yake ɗan ƙarami na duniya, ba abin da ya dame shi da wannan. So daga nan faƙala, sai annabi ya ce in sadaqa Allah yasduqu, ko in tasduqillaha yasduquk. Idan kai wa Allah gaskiya, wannan magana da kake faɗa in dai har cikin zuciyarka gaskiya ne, kaga ya nuna annabi bai san gaibu ba. In dai gaskiya ne, to ko Allah zai gwada wa duniya cewa da gaske kake yi. Eh, da haka falabithu qalilan, aka dan ɗauki lokaci kaɗan, thumma nahadu fi qitalil aduwi, sai ga faɗa ya tashi, aka tunkari makiya za a kafsa. Fa ata bihi nabi, fa utiya bihi nabi sallallahu alaihi wasallama yuhmalu, sai gashi an zo da shi wajen annabi ana ɗauke da shi. Kada asabahu sahamu haythu ashara, inda ya nuna a nan aka harbe shi da me, da mashi, a nan aka zo da shi gaban annabi. Ce na bi ka ne don a harbe ni a nan, sai ko gashi an harbe shi a nan, domin da gaske yake yana son a harbe shi a nan. Amma ka cika mutane da kabbara ka yin komi, Allahu akbar, Allah ba ka yi aiki. Kabbara ka aje abinka a gida, ka zo mana da abin da ya kamata, ka zo da taimakon marayu. Ya buga ta kabbara daga wajen masallaci. Ka san wani idan an yi huɗu ba, an yi huɗu ba ta shiga jikin sai ce Allahu akbar daga can waje. Duk da ka bari mu ka kawo taimakon marayun ya fi mana. An fahimta ai? In ka kawo taimakon marayun aka karɓa aka zai ce eh, ka ce Allahu akbar, yawa to mun san da gaske kake, ka san akbaru din ne, amma ka ƙi yin komi. Wani ma ya ɗauka kabbara ce addini. Yanzu yaran mu da ke tasowa fa, hadarin da ke ce za su ɗauka kabbara ce addini. In dai addini ne a zauna a faɗi magana ce Allahu akbar a watsi ba ya aiki ba, sai su ɗauka haka ne addini, su ma ka za su girma ce kai ba shi ne ba. Akwai inda baka jin kabbara ko kwara ɗaya, shiru aiki, amma aiki na tafiya a ƙasa. An gane ai? Eh, ba ai kabbara ba amma aiki na tafiya, nan kuma an yi kabbara ma ba aiki. Kaga dole mu zo, in ma kabbaran 1000 za mu yi, in ma miliyan za mu yi, amma dai mu yi aiki. Eh, mu yi aiki tukuru. Wallahi addini na addinin aiki ne. Kuma idan ka yi aiki, idan ka yi aiki, malam Allah zai bayyana ka. An fahimta ai? To mu je. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce a huwa huwa, shin mutumin nan ne, shi din ne dai? Kalu suka ce na'am, ƙwarai ya rasulullah shi ne. Ce sadaqallaha fa sadaqahu. Ya wa Allah gaskiya, Allah ya tabbatar masa abin da ya burata a zuciyarsa. A harbe shi ya samu aljanna, an harbe shi ya samu aljanna. Malam yanzu ko jihadi muka je, idan ba mu yi wa Allah gaskiya fa, haka za mu je, haka za mu dawo. An fahimta ai? Dan yanzu wannan al'ummar tamu da ta kasa siyan fankan masallaci da agogon masallaci, eh malam baka kwasar ta kaje jihadi, to ta ina zaka fara? Wanda ma jihadin ga ɗan ƙaramin jihadi ya gagara. Mu fa ne za a zauna ana mana wa'azi muna kyakyata dariya. Wallahi ina bakin cikin irin wannan wa'azi, kuma ko da a ƙungiyar Izala ake yin shi, da ya kamata mu tsarkake maganganunmu daga wauta da ainihin kalaman da ba su dace ba. Eh, wai wa'azi ake na addini sai a ce wai wani ne da abokinsa, sai abokin ya yi aure, Sai aka gwada mar cewa mutum ya je ya tara da matarsa shine ya kashe kafirai. Da aka zo aka yi mar wa'azi, matar shi ta ji wannan wa'azi, me za ka ce zai kashe kafirai, sai ya jima'in sai ya gama. Sai an jima aka tashe shi, wane wane, eh, tashi ka kashe kafirai. Sai ya tashi ya abin da zai ya gama. An jima aka sake, matar ta ƙara, wane eh, tashi ka kashe kafirai. Da aka kai inda ya gaji sai ce kai, waye sarkin yaƙin manzon Allah? Sai aka ce Sayyidina Ali. Sai aka ce ko shi ya mutu ya bar kafirai. Sai a ce ƙyale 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 ƙyale, ha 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 ha. Yanzu wannan yana gani wannan a ina ya faru? Ya? To kuma akan mimbarin manzon Allah? Eh? Kana da awar sunna ba za ka tsarkake abin da za ka faɗi ba? Yanzu mai ake karantar da mu? Babban jihadi shine jima'i. Ko kuwa? Babban jihadi shine jima'i. Malam, bi isa lizalimi na badala. Tir da abin da azzalimai suka canja. Wallahi addinin manzon Allah, to jihadi daban, jima'i daban. Wannan abun bakin ciki ne. Kuma wai ma ba dama a ce ba daidai, an ce ba daidan ba. Ka daɗe baka narke mu ba to. Ka narke mu. Haka ya kamata. Nan wurin wasa ne? Wannan mimbari nawa ne ne? Mimbarin waye wannan? Ko kana ce mimbarin ka ne? In ka je ka kafa na siyasa, wancan shine naka, amma wannan mimbarin manzon Allah ne. Ana gane jama'a? Ko mata ce tashi wane ka kashe kafirai. Kuma wannan a faɗi wannan magana, kai ma ka san ba gaskiya ba ne. Ya ce Allahu akbar. Ha, malam, malam, ba a ƙarya ce Allahu akbar. Eh, kuma ƙarya ko wali ya yi ta, ko mu wali ta kan wali in yi ƙarya sunanta me? Malam, kafiri Amru dan As ya je wajen wanda yake iddi'a'in annabtakan ƙarya, ya zauna da shi, bayan ya karanto mishi wal asri, aka tambaye shi me aka saukar wa annabi kwanan nan? Ya ce an saukar mai da wata sura gajera, unzilat alaihi suratun abin nan wajizatun baliga. An saukar mai da sura gajera mai cike da balaga kwanan nan ita aka saukar mai. Sai shi wancan mai cewa shi ma annabi ne, Musailamatul Kazzab, sai ce dan karanta min ita inji. Inda annabin gaske ne ai da ya sani. Sai ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ce lalle akwai hikima ciki. Sai ya shiru, ya ce ni ma an sauka min da irinta. Ci kai kuma me ya taka? Sai kama ya wabar, ya wabar, inna ma anta udhunanin wa sadar wa sa'iruka haqarun faqar. Ba ta an ce wal asri ba, innal insana fi khusr, ba da ra'un take karewa ba? To balarabe ne, ya wabar, kaga ra'un, ya wabar, ya wabar, inna ma anta udhunanin wa sadar wa sa'iruka haqarun faqar. Ce to ni ya kai fara'aita ya Amr, ya kaji ni ma irin tawa sura? Sai ce wallahi laqad alimta anni a'lamu annaka kadhib. Arne fa bai yarda da ƙarya ba jama'a, sai kai da kai imani da Allah. Idan ban da abin da zan faɗa ku yi dariya, dole sai na sa ku dariya. Asali ma na zauna dan ba ku dariya ne, ba dan in sa ku kuka ba. Atadhakuna wala tabkuna wa antum samidun, ba shine asali ba? Dariya da shirme shine abin da aka dora ma kai. Ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake yi. Arne ya ce ma arne, nan arna ne suke faɗa tsakaninsu. Arne ya ƙaryata arne, ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake, kuma alƙur'anin Muhammadu wallahi gaskiya ne. Dan shi dai bai fi mu larabcin da zai ƙirƙiro wani abin da mu sani ba. Mu ma 'ya'yan larabawa ne ciki da bai, amma wannan magana ba daga gare shi ba ne. Amma dai abin da yasa gidanmu na gasa da gidansu, idan muka yarda da shi za su zama su ne manya, mu ne ƙanana. Kawai ka ji faɗan mu da shi, amma kai na san ƙarya kake. Mu dai ci gaba da rayuwar maganar duniya ma ƙarya kake. Arne ya ƙaryata arne, bai yadda a ɗauko ƙarya a jingina da gaskiya ba. Sai kai ka yadda a ɗauko ƙarya a jingina da addini, kuma ba dama a faɗa. Kai malam, sai an faɗi. Wallahi sai an faɗi. Kuma ko ba mu faɗi ba mun yi munafunci, za a zubar da mu, haka za mu mutu a zubar da mu a kabari. Wallahi wasu za su zo su faɗi. Ce kai, A daina koya wa mutane jima'i kuma akan mimbarin addini. Jima'i shine jihadi. Kai, wallahi ƙarya ne, wallahi ba haka ba ne. Jihadi daban, jima'i daban. Kai dai ka ce jima'in muka iya, a nan ka faɗi gaskiya. Eh, ga sakamako nan ko ina ya rututu a ƙware kuwa. In wannan ka faɗa, wallahi ka faɗi gaskiya. Eh, to kaji wata magana ba daɗi, amma dole a karɓa. Sun makafana hun nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sa mai likafani, haka ne ko? Fi jabhatin ko fi jubbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauki rigar sa ya masa likafani da ita. Sun maqaddamahu, ya sa shi gaba, fa salla alaihi, annabi mai sallah da kansa. Fa kana fi ma zahara min salatihi, abinda ya bayyana a sallar annabi, ana jin karatun sallah ko addu'a sallah: Allahumma hadha abduka, wannan bawanka ne, kharaja muhajiran, ya baro gari, yayo hijira, fa qutila shahidan, an kashe shi a matsayin shahidi, ana shahidun ala zalika. Annabi ya ce ni shaida ne a kansa. Malam, ka huta da wani shaida in annabi ya maka shaida. Eh jama'a, insha Allah za a yi haƙuri mu tsaya a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.